A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allah madaukakin sarki yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah madaukakin sarki ya ce wannan wata ita ce wadda aka saukar da Alkur'ani cikinta. Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran, a ciki aka saukar da Alkur'ani, hudan linnasi, shiriya ne ga mutane baki ɗai, wa bayyinatin, ita take bayyana huda, wal furqan, take bayyana shiriya kuma take rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Man shahida minkum shahra, duk wanda ya samu dama, Allah ya bashi aron rayuwa ya kai wa ga wannan wata, falyasum, yayi ƙoƙari yayi wato azumin wannan wata. Wannan wata gaba ɗayanta kwana 30 ko 29, 29 ko 30, domin wajibi ne ga dukkan baligi matukan yana da ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu ikon aikata wannan babban ibada, domin ya zo a cikin hadisi cewa azumi yana daga cikin cika-cikan musulunci, ginshikai guda biyar ɗin nan, bayan shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai wa iqamis sala, sai da sallah, wa ita'iz zakka, sai ba da zakka, wa sawmu Ramadan, sai azumi kenan na watan Ramadana, wa hajji baitillah, sai kuma haji, ziyartar ɗakin Allah. Saboda haka wa'annan ginshikan musulunci guda biyar dole musulmi ya ɗabbaka su. Kuma ga azumi wata Allah ya kawo mu, insha Allahu ana sa ran za a fara duba wata yau, in ba a gani ba wato sai jibi za a tashi da azumi insha Allah. Allah ya ba mu ikon dacewa da dukkan ayyukanmu ya kasance karɓaɓɓu baki ɗai, amin. Ma'assalam.